من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagire a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace safiya na wannan watan mai alfarma muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma domin mu faɗakar da junanmu, mu tunatar da junanmu saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin iyawar Allah ya ba mu dama yau mu zo mu gabatar da karatu kamar yadda muka saba. Idan ban manta ba, a jiya muna cikin tafsirin ayan nan da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wa wasainal insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Na'am.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Na'am.
واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعلمون.
Na'am. Allah ramma, Allah ya ma albarka. Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lalle yayi wasiya zuwa ga mutane akan iyayensu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su kyautata musu. Saboda me? Sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wahana ala wahan. Lalle mahaifiyar waɗannan mutanen, mahaifiyarsu ta ɗauki cikinsu cikin wahala zuwa ga wahala. Allah ya ce sa'an nan kuma ta ɗauki tsawon shekaru na tsawon cikin da kuma shayarwa. Sai Allah ya ce to ku gode mini, sa'an nan kuma ku gode ma iyayenku. Allah ya ce sa'an nan gare ni makoma take ga baki ɗayanta. Wanda jiya na yi bayani mai tsawo akan wannan ayar. A cikin wannan bayanin har muka gangaro muka zo gurin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ba mu kissar wani bawa daga cikin bayin Allah na gari, wanda ya haɗu da fushi na karuwa kamar yadda mahaifiya ta yi masa addu'a, sa'an nan kuma ya haɗu da wannan hushin na Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda wannan dai ala ayyi halin yana nuna miki cewa ɗa'a ga iyaye da kuma biyayya ga iyaye abu ne mai girma a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mahimmancin da babu wani abu a gurinsa bayan bauta mai shi kaɗai ya ba wa kima kamar wannan. Sai mu ɗauka mu diba mu ga irin Fir'auna, mu diba mu ga irin ta'asar da Fir'auna ya aikata, mu diba mu ga irin ɓanna wadda Fir'auna ya aikata a bisa doron ƙasa, wanda har sai da ya kai ya bugun gaba da kai ne yake ce ma mutanen Misra, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti.
ونادى فرعون في قومه وقال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Na'am.
أفلا تبصرون؟
Na Fir'auna yake ce ma mutane nai, yake ce ma waɗannan mutanen nashi, Fir'auna ya kiraye su waɗannan mutanen nashi, ya ce musu: alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti? Yace shin wai mulkin ƙasar Misra ba a ƙarƙashi na yake ba, ba a hannuna yake ba? Sa'an nan wannan tekun na ne wanda yake ƙasar Misra ba gudana yake ta ƙarƙashin gidana ba? Ba ku gani hala? To Fir'auna ya yi mulki mai girma na zalunci a cikin ƙasa, sa'an nan ya aikata ɓanna mai girma wanda har sai da ya kai ya bugun gaba, ya kalli kai ne ya ce: ana rabbukumul a'ala.
فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce Fir'auna da daɗin mulki ya ɗibai, ya kalli mutanen ƙasa ta gabaki ɗaya, ya kalli kowa da kowa, sai ce: ana rabbukumul a'ala. Ya ce ni ne ubangijinku, kuma ubangijin ma al'a'ala, wanda ya fi kowa. Ya yadda akwai ubangijin, to yanzu shi an ubangijin da a sama ga ubangiji. Don shi Fir'auna ba kafiri ba ne. Duka Alƙur'ani babu inda Allah ya kira shi da kafiri, ko babu inda an ka zo an ka ce Fir'auna ga gunkin da yake bauta ma. Ko lokacin da zai mutuwa, Fir'auna sai da ya yi kalmar shahada kala ɗaya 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 kala uku, amma ga baki ɗaya Allah ya ce ba za ta amfane ka ba al'ana, sai yanzu da ka ƙare barbaɗa ka, ka ƙare iskanci, ka ƙare rashin mutunci. To duk wannan damar da Fir'auna ya samu, ya same ta ne sakamakon mahaifiya ce. Duk yadda ya yi shiriri ta ce ya ƙare, ya dawo gida zai zauna, mahaifiya ce abin da take buƙata shi zai yi mata. Da ya tambaye ta menene matsalolinta, ta gaya mai, aje a yi mata abin da take so. Menene bukatocinta, aje a biya mata. Ya zauna kusa da ita yana ba ta labarai na ban dariya, na nishaɗi. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mun maka jinkiri kafin ta mutu. Fir'auna wannan jinkirin da an kai mai, sai da ya shekara 40 ko atushewa bai taɓa yi ba saboda lahiya. Amma ran da mahaifiya ta ta mutu, Allah ya ce to yanzu ka shigo hannu. Allah ya kiraye shi ya ce ya Fir'auna, matan nan da nake ɗaga maka kafa saboda ita, to yau ta tafi. Saboda haka yanzu ba ta da kowane irin uzuri, ba ta da kowane irin dalili wanda zan ɗaga maka kafa. To sai Allah ya ce, sai Allah ya kama shi irin kamun da Allah ke ma mutanen farko da mutanen ƙarshe. Fir'auna Allah ya kora shi zuwa ga ruwa. Abin da ya faru ya faru tsakanin su, ya bi Annabi Musa ya fada cikin wannan ruwan, wanda zai iya karatun mu na ƙarshe na rufewa mu yi karatu akan Fir'auna, sai mu ji waye shi. Wanda muhallin shahid dai, da'ad da yake ma mahaifiya ta da kuma biyayyar da yake ma mahaifiya ta, sai Allah madaukakin sarki ya ɗaga mai kafa. Amma lokacin da mahaifiya ta ta rasu, ana ƙarin zaman makoki na kwana 3. A kwana na huɗu Allah madaukakin sarki ya kama Fir'auna. Allah ya sa ruwa suka haɗe Fir'auna da shi da jama'a ta gabaki ɗaya. Sai Fir'auna ya kasance cikin waɗanda suka yi mi suka nutse cikin wannan ruwan. Lokacin da yake cikin wannan ruwan yana iyo, ya diba ko ina ya ga fa yanzu babu makawa, babu wurin tsira, babu wurin fita. Da ya buɗe baki ne sai ya ce to yanzu na yi imani da wanda Banu Isra'ila sun kai imani da shi. Amantu billazi bihi amanu bihi Banu Isra'il.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت قال آمنت
Ɗaya. Billazi bihi Banu Isra'il.
قال آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Na'am.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Na'am.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Na'am.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lokacin da Fir'auna ya waye gari cikin wannan ruwan, sai ya ce na yi imani.
Da ya ce ya yi imanin, to bai isa ba, sai ƙara cewa na yi imani da wanda Bani Isra'ila sun kai imani da shi, wani na Allah ko? Sai ya ce yanzu kuma na kasance cikin mi? Cikin masu miƙa wuya, na kasance cikin musulmai. To sai Allah ya ce al'ana, yanzu bayan ka ƙara ɓannarka, sai Allah ya ƙara mai abu guda, ya ce to ya yau ka sani, nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce za mu ajiye jikinka, mu adana shi don ya kasance aya ga duk wanda zai zo a bayanka. To yanzu haka in ka je ƙasar Misira, gidan tarihi, akwai gawar Fir'auna na nan, yana nan dogo na, ya yi tsawon masallacin ga zuwa makaranta ga gaba ɗaya saboda tsawo nai. Yana nan, za ka zo ka gane shi, ka zo ka ga mayan mutane ga su kwance sun bushe sun sankare, kuma Allah ya bar jiki ne lafiya kalau. Amma wallahi duk ɓannar da ya aikata ma Allah, sai Allah ya ce tunda mahaifiyarka na nan tana ma addu'a, tana sa ma albarka, Allah ya ce bari mu ɗaga ma ƙafa har ta wuce. Ita ce ake ma wannan alfarmar. Lokacin Bani Isra'il an yi wani yaro shaidani, wanda wannan yaron shaidana ce ta kai matakin dillancin iskanci ya kai. Zai bar ƙasarsu ya je wata ƙasa ya koyo irin barbaɗar da ake can, ya tuwa tara mutane samarin garinsu ya koya musu. An yi kai ƙara ce gurin Annabi Musa. Annabi Musa ya yi shari'a har ya gaji, ya yi hukunci har ya gaji, amma yaron nan kamar ana ihu bayan yaƙi. To ana nan yau da gobe, a kwana a tashi, sai mutuwa ta cimma wannan yaron. Yana kwance gaban mahaifiya ce, mahaifiya ce na kuka, sai kalli mama ce, sai ya murmushi, ya ce kina son in samu rahama Allah? Ta ce akwai wata uwa da ke son ta ga ɗanta cikin musiba? Ya ce to zan baki shawara. Ya ce yanzu na san da cewa in na mutu mutane ba za su zo jana'iza ta ba, ba za a zo wankan gawa na ba, saboda haka ki wanke ni. Idan kika wanke ni, ki yi gina da kanki ki sanya ni ciki. In kin sanya ni ciki, sai ki rungumi wannan kabarin, ki ce ya Allah, na yadda da wannan ɗan, kai ma ka yadda da shi. Yace wannan ne kawai buƙata ce gare ta. Sai kuma ya kasance wannan magana da suka ita ce magana ta ƙarshe, ya mutu. Ta wanke ɗan ɗanta da kanta, ta gina rami ta sanya shi ta rufe, ta dawo ƙasar wannan kabarin, ta ce ya Allah, wannan yaro na yarda da shi, na aminta da shi, ya Allah kai ma ka yarda da shi, ka aminta da shi. Sai Allah maɗaukin sarki ya aiko mata wahayi. Allah ya ce a gaya mata wannan matar cewa wannan ɗanɗan nata ya yarda da shi saboda yarda ta gare shi. Tun da ita ta yarda da shi, to shi Allah ba ma zai binciki abin da tsakanin da shi ba, yardar wannan mahaifiyar ta ishe shi. Ashe yardar uwaye ba karamar yadda ba ce. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani saurayi ana kira ne Alqama. Yace kana shabun fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani saurayi matashi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yusamma Alqama, ana kira ne da suna Alqama. Yace marida mardan shadidan, yayi rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani. Lokacin da wannan rashin lafiyar ta yi kamari, ja'ala ikhwanuhu yantiquna amamahu, sai ƴan uwa ne sun ka zo suna magana gaba ne, suna furuci bi kalimati shahadati, da kalmar shahada. Dama ga ka'ida in kun haga mara lafiya rayuwa ta kai gargara, ciwon ya ɓaci, to sai a samu wani ya zauna kusa gare shi. Dama mai jinyar mara lafiya ana son a samu mai ilimi wanda zai riƙa ce mai wane tashi kai sallah, idan sallar ta buwaya wane i sallar nan kwance, in ta buwaya wane kulta sallar nan ga zuciyarka. Ba ɗauke ma mara lafiya sallah ba ta kowace siffa, sai in ya kasance bai cikin hankali ne ko kuma bai zuciya ce ba ta bugawa. Amma in dai zuciya ce na motsi kuma ana magana yana ji, wallahi bai da uzuri ko ƙwara ɗaya a gurin Allah maɗaukin sarki na rashin wannan sallar. An ka ce in kana iya yin sallah ka yi tsaye, in za ka iyawa ka yi zaune, in za ka iya yi zaune ka yi kwance, in za ka iya yi kwance, an ka ce ka ƙudurta ta ga zuciyarka cewa yanzu ga yanan na yi arwalla na yi sallah, sai a rubuta ma ladan wanda ya sallah. Ba ka da uzurin da ya ɗauke ma sallah kowane iri. Maganar kitso aka yi miki bar taso ba, maganar kayan miya kake gyara bar taso ba, maganar wani ƙaramin uzuri mara lahiya ma ba ɗauke mai ba. Don shi in za ku tura a yi jinya, ku tura wadda adda ilimi.
Idan ta je ta ga mara lafiya cikin wannan yanayin, to sai ta riƙa laƙana mai kalmar shahada. Ba wai cewa za ki wance ce la ilaha illallah ba, a'a, ki riƙa maimaita wannan kalmar, kina la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. In ta kasance tana da rabo, za ta karɓi wannan kalmar ne, kina maimaitawa, tana maimaitawa, har ta kasance kalmar ta ƙarshe. To sai waɗannan ƴan uwan nashi suka riƙa yin kalmar shahada a gabanai, suna ta maimaitawa, suna maimaitawa, suna maimaitawa, sai kasu karɓa wannan kalmar. Faraja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka dawo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fas'al, sai manzon Allah ya tambaye su, ya ce musu: hal baqiya ahadun min walidayhi? Shin ko daga cikin iyaye ne akwai wani wanda ya rage? Alu, sai suka ce: na'am ya rasulullah, lalle mahaifiya ta tana raye. Fada'aha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiraye ta. Wasu alaha, annabi ya tambaye ta: kaifa ridaki an Alqama? Yaya girman yadda ki ga dan ɗanki Alqama? Kina da yadda da aminci gare shi? Faqala, sai ta ce: inni alaihi la sahitatun ya rasulullah, wallahi ni mai fushi nake da shi, ai gaba nake da shi, babu ruwana da lamari ne ya rasulullah. Annabi ya ce mata: falima, saboda mi? Ala, sai ta ce: li'annahu yu'siru zawjatahu alayya. La hawla wala quwwata illa billah. Ya kasance yana fifita mata ce akan mahaifiya ce. Wannan kawai shine, in ya fita ya je kasuwa ya dawo, sai ya biya wurin mai agashe, so mata ce agashe, a sa albasa da tumatur da kabeji da komi a dunkule. Mama ta kuma sai kaga ta tsufa ko, sai ya zaga ta baya so wata kura ku a dunkule ga leda. In ya biyo ɗakin mama ce a kusa kafin na mata ce ƙurya, sai ya biya ba mama ce wannan leda ta kura ku. Ita tsohuwa na kallon matsi ga leda, idan an yi mata ledar dankali. To ashe wannan abin tana nan riƙe da shi cikin ranta. Wanda kuma wannan bai dace ba ko? Lokacin da mahaifiya ta ɗauki ciki ne, ta yi wahala ta haife shi, ta sha ɗawainiya da shi har ya kawo wannan matakin. Amma kuma gida ne ta ake cin kaji, can ake cin indomi da kwai, a sha shayi mai kauri da biredi mai kyau. In ka ga atamfa mai kyau ga mata ce ne, in ka ga leshi mai kyau ga mata ta yi, falo mai kyau mata ta yi, duk wani abu na more rayuwa ga mata ta za ka gan shi. Mahaifiya ce fa, sai dai ya je kasuwa a samu atamfa gambi a mata yanka huɗu, a kamar ta zane huɗu ko na sallah. Abinci sai ya ce ai tsohuwa ce, shi kan goma bai kace mata, amma mata tana can da apple cikin firijin. To wannan abin yana ma iyaye mata bakin ciki cikin zuciyarsu, sai ta ga ta ƙare ɗawainiya da ɗa, ya kawo lokacin da ya kamata ta amfane shi, amma wata ta ɗauke shi. To mata, ku ji tsoron Allah. Kina kallo mijin kina wahalar miki, amma ba taɓa lura da yaya yake kula da mahaifiya ce ba. Tace to abin da yasa kawai take gaba da shi, take fushi da shi, saboda ya fifita mata tai a kanta. Wannan fifita da ya mata ita kuma bai mata daɗi ba, saboda haka take fushi da shi. Faqala alaihi salatu wassalam li ashabihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai ne: ijma'u li haqaban. Annabi ya ce ku haɗa mini itace maraba da wuta. Ai kun san maraba da wuta ko? Annabi ya ce a tara mini waɗannan itacen. Faqalat, sai ta ce: li ayyi shay'in ya rasulullah? Me za ka yi da waɗannan itacen da za a tara maka? Qala, annabi ya ce: hatta a harka Alkama. Annabi ya ce ai zan ƙone wannan ɗan naki ne, saboda ni gara in ƙone shi nan, saboda sahabina ne. In annabi ya ƙone shi, to wannan wutar Allah zai mai jinkirinta, ranar alkiyama Allah ya sa shi aljanna. Amma in annabi bai ƙone shi ba, an ka kai ma Allah shi haka nan, Allah zai ƙone shi da hushinki. Sai ta ce: a'a ya rasulullah, la tuhriquhu, ya rasulullah, kaka ƙone shi, amma afuwa a ƙyale shi, ya rasulullah, na yafe mai. Da ta ce ta yafe mai, sai annabi ya ce: ke tabbata? Ta ce: ashhadu ka ya rasulullah, ina shaidantar da ka ya rasulullah, wa ashhadu man hadara, kuma.
Kuma ina waɗanda suka zo wannan wurin su zama shaida cewa wallahi na yafe mai. Annabi ya ce to ku je, izhabu, ku je da shi. Sai suka je da Alƙama. Annabi ya ce ku yi sauraro ku ja ya cika da kalmar shahada, domin in dai bai cika da ita ba to akwai sauran gilli cikin zuciyarta. Suka je da Alƙama suka aje shi, ana nan sai suka je ya karɓa kalmar shahada, kuma sai ta kasance mai kalma ta ƙarshe. Annabi ya tsaya ya ce aje a mai wanka. An kai mai wanka, an ka gyara shi, annabi ya mai sallah, aka ɗauko Alƙama za a sanya cikin kabari. Manzon Allah ya zauna cikin kabarin Alƙama, ya zauna gefen wannan kabarin, ya sanya kafafuwa ne ciki, ga sahabbai ga gawar Alƙama. Sai annabi ya ce ya ma'ashar muhajirin wal ansar, annabi ya ce ya ku taron muhajirin da kuma ansar, ya ku taron mutanen Madina da mutanen Makka. Annabi ya ce wallahi ku saurara ku ji, wallahi duk wanda ya fifita mata ce akan mahaifiya ce, fa alaihi la'anatullah wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Annabi ya ce wallahi la'ana Allah ta tabbata gare shi da mala'iku ne, sa'annan kuma da mutane gabaki ɗaya. Duk wanda ya fifita mata ce akan uwa tai, to Allah ya ɗebe mai albarka, annabi ya ɗebe mai albarka, mala'ikun Allah sun ɗebe mai albarka, mutane na ƙwarai su ma sun ɗebe mai albarka. To kina son Allah ya ɗebe mijinki albarka saboda ke? Wata fa ba ta da abu ke gaba duniya in ba uwar mijinta ba, ba ta da wadda ba ta so duniya in ba uwar mijinta ba. In saurayi ya je neman aure, in ya biɗa an ka bashi, sai a so gidansu ana magana, muguwar na nan ko ta wuce, sai a ce wallahi ta wuce, sai a ce ke huta, Allah ya ruha miki asiri, ke huta da bala'inta, wai uwa ta ce muguwa. In kuma uwan na nan, sai a ce to wallahi ki hattara da ita. Wani ya je kai karan mahaifiya ta gurin wani malami ne, ya ce malam da Allah ka jawo mama kunni, tana takura ma iyalina, tana shiga haƙƙinta da sauransu da ya kai koke kai koke kai koke. Malami ya ce to ba damuwa. Maraice ya sai ya je gidan, ya ce mama ta sun ka zauna, ya ce to ke ji abin da ɗan ke zo da shi, ya ce ke shiga haƙƙin mata ta yi, ke mata kaza, ke kaza, ke kaza, ke kaza. Da malam ya ƙara bayani gaba ki ɗaya sai ta fashe da kuka. Ta ce yanzu wane lalacewa ce har ya kai mace ta sa ya kai ƙara ta. Ta ce wallahi malam ba wai ina takura mata ba ne saboda ban son ta. Yarinyar nan mugun ce maɓannaciya ce. Abinci in za ta dafa ba ta dafa wanda zai ishe ni ni da ita da shi, sai ta dafa abincin da zai kwana ya yi ni ba a ci shi ba, ya lalace a zuba kasari. Naman miya wanda in ya kawo ba a iya raba shi biyu ko uku a dafa a ci, sai dai a daidai gaba ɗaya mu ci naman na har ya ishe mu ta zuba saura cikin kasari. Haka shayi, haka kwai, komai ta surutu take da shi. Shin ba da san wahalar da ake wurin neman kuɗi ba? Ashe hujjoji zanen da uwar ga kai kai ne take yi ne. Tace fa wannan ne kawai mai fina. Tace amma tun da ya kawo ƙarata na ɗaya baki ya zan saka mata ido ta yi abin da ta gada ma. To shi yasa in matan mutum na faɗa da mahaifiya ta ba a faɗi. In ka tambaye mata ka kace mai haɗa ko haɗa ba ta gaya ma. In ka tambaye mama ka kace mai haɗa ko haɗa ba ta gaya ma. Sai a baka kana bai da zalika qawama. Kar sa inda za ka sa kanka. Da Bahaushe ya ce a in an da ki ganga a da ki maki ɗigo, su ma uwaye mijin su ji tsoron Allah. Kina da ɗiya mace kina son ki aurar da ita wani gida ta je ta ji daɗi ta more rayuwa ta yadda take so. To ki sani ɗan ki fa shi ma in ya auri mace uwar yarinyar nan tana son ɗiyarta ta fanta mata yadda ta gara ma. Saboda haka abin da a shawara ki ɗauki idonki akan abin da ke faruwa a cikin gidan ɗan ɗanki. Ke kuma mata ta ki ɗauki idonki akan abin da ke faruwa tsakanin ɗan ɗan nan da mahaifiya ce. Kai ki ce yanzu kayi wa babu abu kaza ni ka ƙeme. Ke da babu ɗaya kuke? Ba ɗaya kuke ba. Wani alhaji mata ta riƙe shi tana ta mai kuka, mamakka ta yi ma magani. Yanzu hajiya zuwan ta Makka ya kai so 10 zama na gidan ga, yanzu ko umra da ka ƙi biya min. Kaga shi ma bai kyauta ba, amma duk da haka nan amsar da ya bata ta kware ta.
Sai ya ce lokacin da nake neman kuɗi kina can gidan ku, babanki na ci sheke yana ɗawaine ki. Mahaifiyata kuma tana nan tana ɗawainiyata, na taso maraya, bata san kowa ba, babu mai taimakonta, ita ka faɗi tashi ta ciyar da ni, ta yi mini sutura, har Allah ya kawo ni wannan matsayin. Yace kullum dare kwanta nake ina kwana ina hansari, mahaifiyata na tsaye a kaina tana addu'a, tana Allah ka sanya mu yaron nan albarka, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka sa in more shi. Yace yau gashi na zo wannan matsayin da nake. Yace wallahi na yi ma mahaifiyata alƙawari, na yi ma Allah alƙawari, ba zan biya ma kowa aikin hajji ba sai ta yi maya 20. Maya nawa? Maya 20. To yanzu 10 ake, kaga kenan tana da shekara nawa kayan ta zo Makka? Sai ya ce amma gidan ku family ku akwai mai kuɗi ya biya miki, Allah ya kai lahiya, amma kuɗi na, ya ce wallahi sai hajiya ta yi maya 20. Saboda haka ki haƙuri, ki ɗeban mu Allah, in ta je ta dawo ta baki Zamzam da dogon riga. To kalilan za ka samu masu iya wannan kyautatawa ga mahaifansu. Wallahi wani duk wannan wahalar da ta ƙare, duniya ta zo ta baje, to bai ganin kowa in ba matan nan tashi ba. Yau tana Saudiya, jibi tana umra, an jima ta yi Dubai, cikin ta yi mirɗa an kai ta Germany, an canza mata mota, an yi mata kaza, an yi kaza. Mahaifiya tefa in za ta fita sai dai ta shiga agwagwa da buji. Ɗakin mama ta wani gehe ma ruwa ya kai. Ɗakin mata ta in ka zo da AC da center cushion da katon gado, ga TV screen, ga firijin, in ka buɗe kuma firijin nan ga ƴan ƙwaya kwai na ƴan kaji da ƴan kayakin talɗe talɗe da lashe lashe. Da mu ma maza mu ji tsoron Allah. Annabi ya ce wallahi duk wanda mata ta yi ta shi mahaifiya ta jin daɗi nai, annabi ya ce to wallahi ya sani zai haɗu da la'anar Allah a ranar alkiyama. Ya ce Allah ba zai karɓi aiki ne na nafila da na farilla ba, illa an ya tuba ila Allah azza wa jalla, wallahi sai in ya tuba ga Allah maɗaukakin sarki, kuma ya kyauta ma wannan mahaifiyar tashi. Saboda haka duk lokacin da kin lura cewa fa hidimar da mijin kike miki ta fi wadda yake mahaifiya ta, to in har mai tsoron Allah kike kuma mai son wannan mijin kike da rahama Allah, to ki tabbatar kina ɗiba abin da ke kawo miki kina kai wannan mahaifiyar tashi. In ya kawo miki atamfa kala uku, ki diba ki ga gabaki ɗaya kolance an ga kawo miki atamfan nan ta 80,000 80,000 ko, ki buɗe ki ga me ya saya wa baba, ki ga ɗan roba ta je siyo mata, ko kuma atamfan nan da ake sayarwa 10,000 10,000, ko rabi ruwa rabi tsaki, ko wata atamfa ce ni gani kasuwa, rabi ruwa rabi tsaki, nan rabin ta roba, nan rabi kwatin, ga ta dai ba ka gane kamar ta. To sai ki ɗauki cikin waɗannan masu kyau, sai ki ɗauki guda ki je da ita gidan inda mama ta, ki ce mama ta ce eh, ga atahin ne wane su muna, ke ga wagga roba ta ga mai kyauta. Sai ki ce to mama ni dai zan tsoro baka ke ki sa ke da tsohuwa, kina da guda nawa gida ɓoye? To kina da wata zaki ji ta ce ai duk da aka hoga ta banza ɗin so ne kai sai da wancan ta ɗauki ta tabbani. Lokacin kuma ba laifi ne ta gani ba, daɗi ta gaji ya auri mata kirki. Ke ke ɗaga girman ki gare ta, kuma ke kyautata mata, kuma ke cece shi gurin Allah maɗaukakin sarki. To haka ake yi, ba ɓoyewa zaki ba sai an ta wurin buki ki to kina kafafa, ƴan uwa ne na hararar ki, kuna hararar juna, kina oho ne mijina ne. To ba haka ake ba. To sai ki yi ƙoƙari ki taimaki wannan mijin naki. Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labarin wata kissa a cikin Suratul Baqara. Akwai wani yaro lokacin Bani Isra'il, mahaifiya ta yana da ɗa'a ga mahaifiya ta, wanda wannan shine asalin da yasa ake kiran Suratul Baqara da suna Suratul Baqara.
Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu sunayen surori a cikin Alƙur'ani, ya ambace su da sunan dabbobi, surori guda biyar. Akwai suratul Namli, akwai wadda suratul Baqara, akwai Ankabut da dai sauransu, ƙwara biyar ne. Sa'annan Allah ya ambace dabbobi a cikin Alƙur'ani dabba 20, waɗannan dabbobin gabaki ɗayansu duk wanda ka diba ƙarƙashinta za a ga cewa akwai dalilin da Allah maɗaukakin sarki ya sa ya ambaci sunanta cikin Alƙur'ani. Wani Allah ya ce wa manzon Allah, yanzu Allah ya rasa abin da zai buga misali da shi duniya sai gizo-gizo. Ni an kai gizo-gizo, ka diba ga gizo-gizo ba, a rasa abin da za a misali da shi cikin Qur'ani sai gizo-gizo. Allah maɗaukin sarki ya ce ba haka nan ba ne, ƙarƙashin wannan gizo-gizo akwai abin da baka sani ba. Yanzu duk inda kiga gizo-gizo na yawo duniya, Allah ya ce wa inna awhanal buyuti labaitil ankabut.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce mafi lalacewa gida shine gidan gizo-gizo. Allah ya ce amma law kanu ya'lamuna, inda kun sani. Yanzu da ban faɗi ba da kuma ba ku sani. Dan me Allah ya ce haka nan? Bari ki ji, shin gidan gizo-gizo irin gidan kina ko kaka? Sai Allah ya ce cikin wannan gidan na gizo-gizo, duk inda kiga gizo-gizo na yawo babba, to ba namiji ba ne, mace ce. Ko sai ya ake idan macen ta ya aure, ta haihu, ta haifi ɗaya biyu, in za ta in gizo-gizo ya haihuwa ɗaya biyu yake haihuwa, da mace da namiji. In ya haifi waɗannan yaran mace biyu, sai kuma ya dawo ya ɗaura ma ɗayan nan nashi aure. Haka lalacewa ta farko. To ta biyu, mace gara ta haihu sai ta dawo ta kashe mijin ganata, sai ta zama ita ka mulkin gida. Saboda haka waɗanda su biyu ita an riƙe da su, ita ga lidi in su ta kaso haka za su yi. Su za su je su yi farauta abinci, in aka kawo mata ta ci ta yadda ta ga dama. Don shi in gizo gizo ya girma, za ki ga kullum tsaye take wuri guda, iyaka ta yi saƙa ta zagaye kanta. To ta kashe mijinta kuma ta ɗaura ma ɗiyanta aure. To haka gizo gizo ke rayuwa. Mafi yawanci duk inda ke gizo gizo na yawo to mace ce, in kuma kin ga namiji to ƙarami na bai girma ba. Yana haihuwa shi ma mata ce za ta kashe shi, ya ƙara unhwani ne. Abu na biyu ko? To abu na uku, akwai abin da gidan gizo gizo ka ɓoyewa. Kina samun kuɗi ke ga gidan gizo gizo cikin gidan ki ce bari in sa su da ɓarawo ya gane su. To waɗannan abubuwan suna daga cikin dabbobin da Allah ya ambata cikin Alƙur'ani. Akwai kare. Wanda yanzu in aka siffanta ki da kare sai ki ga wallahi an ci amana ki. Amma wallahi kare na da siffofi guda 10. Siffan nan da gare 10, wallahi duk ki koyi da su zaki shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Kuma duk inda Allah ya ambata cikin Qur'ani babu inda Allah ya yaba. Daga inda wani malami ya yi wa Allah ba daidai ba, Allah ya siffanta shi da kare. Sai inda wuri guda na aka ma yi magana mai dama dama gare. Inda Allah madaukakin sarki cikin suratul Kahfi yace wa kalbuhum saminuhum ko? Wa kalbuhum basitun. Kawo mana ayar gaba ɗin mu.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Alaramma, Allah ya ma albarka. Kuma Alaramma, na ɗauki nauyin kayanka na sallah bana. To Allah maɗaukin sarki sai ya kawo muna kare ko? To wannan wurin ne kawai aka ɗaya magana mai dama dama gari ko shi ya ɗan shiga riga wasu masu imani na. Amma duk inda ka same shi zaka tarar da ya mutse yake. To amma ƙarƙashi ne duk abin da kaga Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, to akwai sirruka da koyi ƙarƙashin wannan abin. Allah bai faɗa abu gaban za. To wannan yaro, wannan kisar da Allah maɗaukin sarki ya kawo a cikin Suratul Baqara, akwai wani yaron wani mai kuɗi ne da Allah ya ba wannan mai kuɗin dukiya wanda a lokaci ne ya fi kowa arziki bisa doron ƙasa. To yana a wannan tsakanin sai Allah bai bashi haihuwa ba. Dama yana da wahala ka cimma wanda Allah ya haɗe mana ni'ima gaba ɗaya. Za ka tarar wani an bashi kuɗi ba a bashi ƴaƴa ba, an bashi kuɗi ba a bashi lafiya ba, an bashi kuɗi an ɗauki iyaye ne, an bashi kuɗi an bashi jahili, haka dai ga sunan zube. Amma ka samu wanda ga kuɗi, ga ilimi, ga lahiya, ga ƴaƴa, ga komi, a'a, babu wanda Allah ya haɗe ma wannan ni'imar. Don shi mafi yawancin masu kuɗin mu daga wanda adda ciwon suga, sai wanda adda hawan jini, sai wanda wata cuta baka ma taɓa jinta ba, sai ga wani mai kuɗi zaka jinta. To shi ma wannan Allah ya jarabe shi, to bai da haihuwa. To yana da wani ɗan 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 uwa ne, wanda wannan ɗan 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 uwan nashi ya ɗauke shi ya riƙe shi matsayin ɗanai, shi ka kula da dukiya ta yi, komai shi ke mai. Yana a wannan tsakanin, to wannan ɗan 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 uwan nashi shi kuma yana nan yana jira, yana Allah Allah mai kuɗin zai mutu, saboda ya mutu ya gadi dukiya tunda bai da magadi. Kuma mai kuɗin ga sai Allah ya samu tsawon rai, tun yana shekara 50 ana dibin ai 60 au 70, yayi 60 ya kai 70. Shi kuma wanda da jiran gadon ga yana girma har ya kai 40. Sai ga mutumin gaba mutuwa zai yi, kila 100 zai yi. To in yayi 100 ni ina da 40, ya mutu ni nawa ganin 70? Kuma kuɗi sun yi daɗi lokacin ƙuruciya ko? Sai ya ce kai, bari in bi dare in dahe mai kai. Dare ya yi, dama gehen da mai kuɗi yake bawa mai shiga wannan fannin in ba wannan yaron ba, daga shi sai mata ta. Dare ya yi, ya ratsa dare, ya samu hilo ya dahe mai kai, ya yi shiru shirin da yake ya mutu. To dama garin gari biyu ne. Gari na farko na masu saba ma Allah maɗaukin sarki ne, ɓanna ta yi yawa cikin gari. To sai masu imanin da an ciki sai sun ka fita, sun ka gina wani gari, sun ka koma ciki, sun ka tare, sun ka zagaye wannan gari, sun ka mai gate. Sai zama in dare yayi, lokacin da ake cin kulab wancan garin, za su rufe garin su, tsara da kuwace kuwace bai kawo wurin su. Su kuma dama masu kuɗi mafi yawanci sun fi rayuwa wanda akwai mi ɓanna. To da ya kashe mai kuɗin ga sai ya ɗauko shi ya kawo shi daidai gate ɗin garin mutane ga masu bauta ma Allah ya aje. Kaga in an tashi da safe kashe shi in wanga gari. Da ya aje shi nan, sahiya ta waye, ya hito cikin gida, ina Alhaji wani? A Alhaji ai bai tashi da kwana ba. Ko da an ka je ɗaki ba a ga Alhaji ba. An ka shiga cikin gari yawon biɗa Alhaji. Su kuma waɗanda sun buɗe garinsu da asuba, suna buɗewa sun haga gawa gaba. An ka yada an haga Alhaji wani na afkan cori ne, sun ka ce to bala'i ya hormuna. Sun ka gari, sun ka koma sun ka ruhe. An ka ci biɗa ba a ga Alhaji ba. Sai wani ya ce a wallahi ga gawa Alhaji can bayan gari, wurin gate ɗin garin suwa ne. Ko da an ka zagayo ga gawa kwanci daidai gate. An ka kwankwasa musu ƙofa sun ka buɗe. Sai an ka ce musu, ya an kai muku buɗe gate ɗinku ba har wanga lokaci bayan da kun yi asuba kuke buɗe gate? Kai dai kun san kun aikata ɓanna. Sun ka ce wallahi ba san abin da ka faruwa ba. Sun ka ce ƙarya kuka yi, lalle lalle sai kun gaya mana wa ya kashe shi. Wannan yaron na tsaye yana faɗuwa yana tashi yana ɗiban ƙasa yana zuwa maka ne yana keci riga ta ya shiga uku ya lalace, an kashe mai uba, ina zai sa kai ne yanzu, ya zai yi, bai da kowa in ba shi ba. Ana wani ya hankuri ya hankuri, yana billahi allazi sai an faɗa mai yadda kashe uba ne. Suna wani ya hankuri kamar ma Allah, yanzu kama shi za a yi.
Yana borin kunya ko? To ana wannan tsakanin sai wasu sun ka hidda takubba za a fara yaƙi. Sai wani mai hankali cikin su ya ce, ku dakata, ai yanzu in kuka hidda takubba za ku ƙara kwantar da wasu gawawwaki ne. Saboda haka yanzu abin da ya tun da akwai annabin Allah Musa, mu yi wuri nai, mu je mu bincike shi, ya gaya ma Allah ya gaya mana wai wannan kisan kai, ai Allah na gani. Aka ɗunguma aka yi gurin Annabi Musa. Ana zuwa wannan yaron ya taso, ya Musa, ka gaya ma Allah ya gaya min wa ya kashe min uba, domin wallahi ba za mu haƙura ba sai dai duk ƴan wannan garin su ƙare, a kashe min ɗan uwa ubana a kawo shi na a aje. Annabi Musa ce, dakata, kashe wuta mana. Annabi Musa ya ce musu, ku yi mini bayani, wani da ya kashe wannan mutumin? Lokaci ya Musa, za a yi mu sani, inda za a faɗa za mu zo wurinka. Ya ce a'a. To ka gaya ma Allah ya gaya muna. To Annabi Musa da ba kalamun Allah ne. Annabi Musa ɗaga kai ne sama ya ce, ya Ubangiji, ka ga abin da ke faruwa cikin al'ummata, kuma kai an mafi ilimi akan haka. Saboda haka ya Ubangiji, ka yi musu bayani wa ya kashe musu uba. Da sun ka an ka gaya ma Allah wannan magana, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, ya Musa, wa iz qala Musa li qaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Qalu.
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Qala.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Na'am. Sai Allah madaukin sarki ya ce, ya Musa, wa iz qala Musa li qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya ce ma wannan al'ummar tashi, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, Allah madaukakin sarki ya umurce ku akan ku yanke shanuwa. Allah ya ce a gaya musu su samu shanuwa su yanke ta. Sai sun ka ce, a Musa, a tattahizuna huzuwa, izgili za kai muna, mu ce ma an kashe mana dan uwa ka ce an ce mu yanke shanuwa, mi a alaƙar shanuwa da wanda aka kashe? Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Yace ina roƙon tsarin Allah daga kasancewa cikin bayan Allah jahilai. Ai izgili aikin jahilai ne. Saboda haka ku yi abin da aka umurce ku. Sai suka ce, ya Musa, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya.
قالوا يا موسى ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Faf'alu ma tu'marun. Sai suka ce, ya Musa, ka tambayin muna Allah, mun jiya mu yanke shanuwar. To ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Allah ya gaya mana wace irin shanuwa za mu yankewa. Shanuwar nan da za a yankewa, abin guzumata ko kuma maraƙata, awanun baina zalika. Allah ya ce musu, a'a, wanda za ku yankewa in tsaka tsaki ce tsakanin haka, ita ba guzuma ba, ita ba tsohuwa ba, ita ba maraƙa ba, ku dai ku yanki shanuwa. Yace la faridun wala bikru awanun. Sai Annabi Musa ya ce musu, kun fa'alu ma tu'marun. Tambayoyin da kuka ku tsaya nan, domin da ba duk da Allah ya jidda hukunci sai wani ya ce shin in an kai abu kaza sai ni, to hukunci zai ƙara tsauri, dan yanzu za a ƙara buɗe abin ne. Mun fahimta? Sai Annabi Musa ce, ina horon ku fa, tambaya ga ta tsaya nan, ku yi abin da an ka umurce ku. Kun dai tambaya an ce muku ba tsohuwa ba, ba guzuma ba, ba maraƙa ba, ku samu shanuwa ɗaya in tsaka tsakiya ku yanki, a tsaya nan. Sai sun ka ce ina, to yanzu mun ji an ce mu yanki daidai wanka. Sai suka ce qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Na.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
قالوا الآن.
قالوا الآن جئت بالحق.
Rabbaka yubayyin lana ma launuha. Ka roƙi Allah ka tambayan muna shi ya gaya muna shanu wadda za mu yankewa wacce kalata. Yanzu Allah ka je renin wayo, wai a gaya musu wacce kalar shanuwa ta za su yankewa. Sun jiya ba tsohuwa ba guzuma ba, ai tsaka-tsaki ko? To wacce kala? Ai cikin shanu akwai fara, akwai baka, akwai ja, akwai kuma mai rabi baki rabi fari ko? Akwai shanu madara ko? To ai shi Allah Allah ne. Sai Allah a wannan zukurin da kai, sai Allah maɗaukin sarki sai ya ce musu wannan shanu, Allah ya ce innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Allah ya ce ya Musa, ƙyale su, ga ya musu shanu wanda za su yankewa ɗoruwa ta kaka kaka kaka. Ko cikin gata nake taɓa jin shanuwa ɗoruwa kuma faƙi'un launuha, ɗorowa shar? Kan ku ce wai mini kawai, a'a, ɗorowa shar ake so, ɗorowa ake so shar. Saboda haka ku je ku nemo ta. Kuma tasurrun naziri, shanuwa wanda duk wanda ya ta zai je yana son ta saboda kyawunta. Yanzu don Allah akwai shanuwa mai kyau? Ku kalli suka shanu ku gani. To ana haka sai wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga. Yanzu yaya za a yi to mu samu shanuwa ɗoruwa? Ina za a samu ɗoruwar shanuwa? Ba mu taɓa ganin ta ba. Sai wani ce ai ba shi ma abin mamaki ba, shanuwar da kowa ka so a gare ta a ce mai kyauta. To abin bai tsaya nan ba, da sun ga ce to Musa mun jiya za mu tafi ɗatta, amma ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. To a gaya muna wannan shanuwar da har yanzu yaya take, domin innal baqara tashabaha alaina, domin shanu suna mana kamanceceniya.
إن شاء الله لمهتدون.
Sai yawa wa inna insha Allah la muhtadun. In mun ka samu irin wannan sha, eh, Allah ya so za mu shirya akan wannan shanuwar, za mu je mu nemo ta. Saboda haka yanzu a gaya muna, shin shanuwar ga in mun ka samu ɗorowa ƙaƙa take? Sai Allah ya ce to ku kwantar da hankalinku, la zalulun, shanuwar da za ku samu ba mai noma ba, wala tas'il harsa tusiru al-arda, sa'annan ba wanda ta kasance tana tafiya cikin ƙasa ba. Sai ya ce wala tas'il harsa musallamatun la shay tafiya. Sa'annan ba sha kaga ba shanuwar noma bace, ba shanuwar shayar da ruwa bace, ba mai ban ruwa bace, sa'annan ko ba shanuwar kiwo bace, a ji take cikin gida daure kawai. Da sun ka ce qalu la'ana ji'ta bil haqq, suka ce to Musa yanzu kan ka zo da magana ta gaskiya, yanzu ka zo mai da zancen da muke son ji. Allah ce fa zabahuha, Sai suka yanke wannan shanu kamar ba za su iya ba.
وما كانوا يفعلون.
To yanzu kun ji an gaya mun shanu da za su samu ko? To ba nan yaki yake ba. Yanzu ina za ana biɗe shanuwar? An ka cika suwar shanu, an kai yawo ƙasashe wurin biɗe shanuwa ba a samu ba.
Sun wahalar da kansu.
To gida can akwai wani yaro na can, shi kuma wannan yaron ya kasance mai ɗa'a ga biyayya ga mahaifiya. Da baba ne da ya rasu sai ya ce mai, ya ce ban mallaki komai duniya in ba shanuwar gaba. Kuma yaron ga ƙarami na, sai ya ja wannan shanuwar, shi kuma shanuwar Allah ba shi ita ɗoruwar daidai irin shanuwar da suka so. Sai baban ya je daji ya ce ya Allah, na baka ajiyar wannan shanuwar har da ɗana ya girma, sannan ka mai da ita zuwa gare shi. Yaron yana can gida, in ya je yiwo itace ya zo da kuɗi sai ya raba biyu, kashi ɗaya ya yi sadaka, kashi ɗaya ya soma mama ta kalaci, kashi ɗaya kuma ya je ya sake saro wasu itace ya je kasuwa ya sayar. Kullum shi abin da yake. In dare ya kuma yana raba lokaci ne biyu, kashi ɗaya ya yi kwana, kashi ɗaya ya yi sallah, kashi ɗaya na ƙarshe ya zauna ya rungume mahaifiya ta yana mata fita. Shi ne kawai abin da yake.
Ya girma, mama ta ce to kaga harka iccen gada haka ba sun ta ne kai ba, saboda harka icce akwai tsautsayi. Babanka ya ban ma gadon wata shanuwa tana can daji wuri kaza, ka je ka yi yawon biɗarta cikin wannan dajin, in ka gane ta ka jawo ta, ka je ka sayar, ka ja jari da waɗannan kuɗin. Ya ce to mama. Ya kama hanya, ya yi nisa ta kira shi, ta ce to in ka je mai za ka ce ma shanuwa? Ya ce bai sani ma ba, ke gaya min ba. Ta ce to in ka je ka ce mata kana haɗa ta da ubangijin Annabi Ibrahim da Annabi Musa, ta zo gurinka. Yana zuwa ya ci biɗa cikin daji. Yanzu shanuwar da an kaska cikin daji shekara 5 zuwa 6, an ka ce ka tafi ta kai ga an baka aiki, kamar ai da ₦1000 an goro a ce ka ce ka biɗo ta. Ya shiga cikin wannan dajin yana yawon neman ta, sai ya hango wannan shanuwar. Yana ganin ta sai ya ce ina haɗa ki da ubangijin Annabi Ibrahima da Annabi Musa, ki zo gurina. Shanuwar kawai ta zo wuri ne ta tsaya. To bari ka ji wani abin al'ajabi kuma. Tana tsayawa gaba ne sai ta ce mai hauni mu tahi. Sai ya ce mama ta bata umurce ni a hauki ba. Sai ta ce wallahi lawacin ni da ka hauni, ta ce wallahi da na halakar da kai. Ta ce amma wannan shi ashe da kana ka kasance mai da'a da biyayya ga mahaifiyarka, bata ce ka hau ba ka hau ba. Sannan wannan ya ƙara tabbata min da cewa lallai shanu ni innan taka ce. Ta ce wallahi amma da kaya kuna hawa da kaga aikin gayya. Ya jawo ta sun ka zo gida, ce mama gata. Ta ce to ka je kasuwa ka sayar. Ya ce mama nawa zan sayar? Ta ce ka sayar da ita dirhami 3. Dirhami 3 yanzu ko nawa ba su ko 150,000 ba su kai ba. Ka je ka sayar da ita. In ba kan wannan farashin ba kakka yadda ka sayar. Ya ce to mama. Ya jawo shanu ya ta kasuwar shanu. Ana ta cin kasuwa, kwato ya ga shanu ya diba ya ga shanu ya gani abin kallo ga mutane. Kwato ya tambaya an kace ya ce nawa? A ce dirhami 3. Ya ce anya shanu wallahi ya ta ga shanu dirhami 3 ya sa gaba. To sai ga wani dattijo ya to ya ce ma yaro nawa shanuwar ka? Ya ce dirhami 3. Ya ce wanda shanuwa haka ka ce dirhami 3? Ya ce eh. Sai ce gaskiya ba zan sai ta dirhami 3, dirhami 6 zan baka. Kuma ni in ba aka wanga dirhami ba zan saya ba. Kuma kaga kasuwa ta kusa tashi. Sai ce to ni ko mama ta cewa ta in sayar dirhami 3, amma tun da kana son ta bari in je gida in gaya mata ka sai dirhami 6, in ta ya je sai a sayar ma. Yaro ya bar shanu ya ce she koyo gida, mama keji keji abin da ka faruwa, dirhami 3 an ƙi saya, amma wani yayi tsayi ne sai dai ya ba da dirhami 6. In ke yadda a sayar mai, tace ka sayar mai, amma akan dirhami 6 ka a ƙara ko sule. Yace to yayi. Ya shekwaci mama ta ce ka ba da kuɗi. Yace ai bayan ka ɗaga na ƙara kallon shanu ga da kyau, na duba ta ko ina da ko ina, na ga dirhami 6 ta yi kaɗan, dirhami 12 zan ba su. Yaron da yayi shu ya ce bari in koma in gaya mata. Yace a ka tafi da kuɗin mana ni in tare shanuwa ta. Yace ina, ai dole sai na je na gaya mata. Ya saki shekuwa ya ci mu mama tai, mama wallahi ya ce dirhami 12 zai bai, kuma wallahi kasuwa ta wace. Sai ta yi dariya ta ce hala baka san koyawa kake ciniki ba. Ya ce bai sani ba. Ta ce wallahi mala'ika ne Allah ya turo cikin siffar ɗan adam don a jarabta ka a ganin shin ka kasance mai biyayya da ɗa'a ga mahaifiyarka ko kaka. Ta ce koma ka ce ni mahaifiyarka na ce ya baka shawara akan wannan shanuwar. Ya dawo ya samai, yana zuwa sai ya ce mama ta ce tana gaishe ka, ta ce kuma in gaya maka bani shawara akan wannan shanuwar. Sai ya murmushi sai ce to ka koma da wannan shanuwar gida, kar ka sayar da ita. Akwai wani al'amari da Allah zai kawo wa wadda wannan shanuwar ita asana da arzikinka. Sa'an nan mutanen za su zo, in suka zo kar a sai musu da wannan shanuwar sai an yanke ta an kwashe fatar ta, su cika wannan fatar da dinari 1000 na zinari, sai ya zo ba a ma iya daga fatar saboda kuɗin da an ka zuba samanta, sannan ka sayar musu.
Kaga akwai magana ke. Yaro ya jawo shanuwa ya dawo gida, ana nan ana yawo kasuwan nan ƙauye, su suna ta wurin biɗa shanuwa, shi kuma yaron ya kawo shanuwa ta gida ya ɗaure. To sai suka haɗu da wani dillali, ya ce ya taɓa ganin an kawo irin wannan shanuwar talla kasuwa, amma bari bincika musu. Ana nan aka shiga aka faɗi aka bincika, sai aka gano gidan da yaron ne yake. Aka zo da taron mutane, aka ce yaro ya sayar da shanuwa, ya ce bai sayarwa. Aka yi juyin duniya, shi kuma ya ce bai sai suwa. To cikin bayanin da wancan mala'ikan ya yi mai, ya gaya mai kai ya sayar sai Annabi Musa ya zo. Aka kuma aka gaya ma Annabi Musa an samu shanuwa, yaro ya ce bai sai shi ta. Su ko mutanen nan sun ka ce wallahi sai ka sai san mana shanuwar ka. Rikici ya kaure tsakani, an ka ce a bido Annabi Musa. Annabi Musa ya taho, Annabi Musa ya roƙi yaron nan. Yaro ya ce ga min waye kai? Ya ce ni ne Musa ɗan Matta. Ya ce to dama kai gare ka aka izini in sayar. Ni a farashin shanuwar ka? Ya ce wallahi farashin ta sai an cika fata ta da zinari, ta yi nauyin da ko ɗaga ta baya iya yi sannan in sayar. Yanzu don Allah, tun da aka ce su yanke shanuwa, da sun bincika cikin shanunsu sun samu wata guzuma sun yanke, ba a wuce wurin ba. An ka zo an ka yi ciniki, an ka yi, an ka yaron ne ce wallahi bai ji bai gani. Shi huskar tausayi da rahama da sassauci bai san shi ba. Kawai magana guda a cikin wannan fatar. To Annabi Musa ce to kun ji ni a shawara, a bakkes inda na mutuwa ko a yi ƙaƙa? Sun ka ce wallahi babu wanda za a yi, dole sai an sai shanu wannan. Yaron ga ya yana ta kuka. To shi yanzu kukan da ya kai bakin cikin da za a yi mai cikin dukiyar da aka mai za a wasu wani kaso mai tsoka ciki. Kaga an rage ma kuɗin na yawa ko? Shi a bakin ciki ne ba. To ana haka Annabi Musa ya ce to mun yadda za mu saya. Ga shanuwa tsorowa mai kyau. Aka kama shanuwa aka yanka, aka kwahe ta, aka fitar da fatarta, aka riƙa zuba sulallan zinari, ana zubawa ana jinjinawa, sai da aka kai matakin da babu mai iya ɗaga ta. An gani cewa har Allah ta faɗa. To ni za a yi da wannan fatar? Sai Allah ya ce wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce haka kuke yi, ku kashe rai sa'annan ku ɗora tun kuɗa wasu mutane cikin kisan kai. Kai ka kashe mutum kuma ka ce su wane na, ka ɗora tura musu wannan kisan. To Allah mai bayyana abin da kuka kasance kuna ɓoyewa ne. Sai Allah ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dha. Yanzu an cika wata shanuwa da kuɗi ga namanta. Sai Allah ya ce to ku yanke wata tsoka cikin naman, ba shanuwa za a amfani da ita gaba ɗaya ba, a tsoka ta ce aka so ƙwara guda. Allah ya ce ku yanki wannan tsokar, fadribuhu bi ba'dha, ku bugi wannan mamacin da wannan tsokar. Sai aka yanko wannan tsokar an ka buga ma wannan mamacin, sai wannan mamacin kawai ya tashi zaune. Yana tashi sai an ka ce mai wa kashe ka? Sai ya ce ɗanawa daga yanan shi ya kashe ni. Allah ce kazalika yuhi Allahu al-mauta, kamar haka Allah ke raya matacci. Ga wanda ya kashe ni shi ya kashe ka, ya koma cikin mutuwa, sai sake mutuwa. Yanzu duk wahalar da share gari an kai hukun ɗaya za a amfanin ta. To sai Allah maɗaukin sarki ya tona ma wannan asiri. Yanzu wannan yaron mai bashi wannan darajar ya samu waɗannan kuɗin?
Biyayya ga mahaifiyata. Shi kuma wannan me ya kai shi ga wannan halakar? Saba ma iyaye ne da kuma rashin tsoron Allah. To wannan kissar ita ce asalin da yasa kuka ji ana kiran Suratul Baqara da suna Suratul Baqara, sura shanuwa kenan. Allah ya ce kamar haka yake tayar da matacce. Gashi mutum ya mutu ya tashi, ko mutum na mutuwa ya tashi sosai. Na yi wata muhadara wani lokaci, nice ana tayar da matacci yanzu haka, shi ya ga ta ruwa an ka ɗora cimbin gida. Na ce matacce na mutuwa ya dawo. Nice ba ni na faɗi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Malaman da na kira ni cikin unguwar gawa gare su, kun yi muhadara shekaran jiya, an ce ka ce ana tayar da matattu. Nice sosai. Za a kai lokacin da gaba ɗaya za a daina mutuwa. Za ki mutu kuma a tayar da ke, a biya kuɗi ki dawo ki ci gaba da rayuwa. Za a kai. Kasuwanci ne mai kyau. Yanzu haka ana nan an buɗe manya-manyan kamfanoni cikin ƙasashen Amerika. Yanzu haka an fara wannan kasuwancin. Kawai ana jiran Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa hannu a fara tayar da matattu. Za ki mutu a biya kuɗi kuma a je a tayar da ke, ki dawo ki ci gaba da rayuwa kamar yadda mahaifiyarki ta yaye ki. Kawo kawai zuwa maki ya kama ku ko? Ta yaya za a yi wanga abin ya faru? To ana nuna min lokaci, mai sun ya je da za a yi gobe ya dawo, ba da shi gobe. Allah ya kai mana rai lafiya. Za mu dakata daidai na abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada tai, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yi muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.